بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Mun san muna cikin suratul Taha, kuma mun san abin da suratul Taha yake karantarwa, kuma mun san Fir'auna ya ce ma mutanen da suka yi imani da Annabi Musa bayan shi ya kawo su, kuma ya ce musu, to zan yanke hannunku da ƙafafuwanku, wato zan saba, in na yanke dama zan yanke hagu, in na yi haka nan sannan tsire mutum a itacen dabino, sannan in gani da Allahnku da ni Allah wane ne ya fi azaba wato mafi kusa. Wannan abin da Fir'auna ya ce, Annabi Musa ya ce to kun ga da aka tashi taron, kaga ya samu ƙarin followers, ma'ana ya samu ƙarin mabiya ko? To saboda haka Annabi Musa sai suka tashi, sai Annabi Musa ya ce to ku je yanzu, tunda in kun tashi za ku fita, akwai house girl, akwai house boy, akwai masu hidima na lambu, na gona, na itace, na kaza, bani Isra'ila. To abinda nake so da ku, in kuna so mu musu common flash in za a fita a garin, to in mun ce za mu fita za su ce ina za mu je. Amma duk gidan da ma'aikaciya ta je gidan da take aiki, ta gaya ma mutanen gidan za mu fita bukinmu na bani Isra'ila, wannan mu bani Isra'ila zalla ne za mu yi wannan buki. To ku karɓi aro wato na gwalagwalan gidan a baku, wanda za ta baku zobe na gold don ki zo ki yi burge a buki, ki karɓa warwaro, ɗan kunne, abun wuya, duk ku karɓa aro. Wato mutane sai suka karɓi aro suka yi common flash. Da suka karɓa, domin Fir'auna duk tsiyan da kake tsammani ya wuce, duk abin da kake tsammani Fir'auna ya wuce, duk inda kake nufi. Mun da za mu buga misali a tarihin Fir'auna, amma tunda muna suran muna maganganu akan Fir'auna, duk faifayin da muka je za mu faɗaɗa bincike akan faifayin, wato ku ji labari akan Fir'auna ya wuce inda kake sani. In kana karanta annabi wato Annabi Musa da Fir'auna a suratul A'rafi, yadda ka san TV haka za ka riga jin labari. Idan ka zo suratul wato in ka zo suratul Taha, shi ma an kana karanta labari kamar TV haka nan. In ka zo wato in ka zo suratul Anbiya akwai labarin shi, amma sai ka hada. Idan ka zo suratul Qasasi akwai labarin shi, amma sai ka hada da suratul Namli, sai ka hada kafin ka ji labarin ya baka har gareriya garai ko. To Annabi Musa sai ya fita. Malaman tarihi ko malaman tafsiri sun ce mutane 600,000, wato 600,000 people, su ne suke kan abun hawa rakiban, wato suke kan abun hawa zuwa raƙumi, zuwa doki ko jaki, irin abun hawansu na wancan zamani. Amma wanda suke tafiya a ƙasa wato suna da yawa, amma ba faɗa adadinsu ba. Mata masu ciki, tsaffi, dattabai su ne akan abu hawa. To yanzu kawai mu je briefly ala ran kar mu bata lokaci. Me kace?
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي.
Allah sai ce muka yi wahayi ga Annabi Musa an asri bi ibadi, ya ɗibi jama'a wato ya fita wato da asuba ko kuma wato ya yi tafiya da bayi wato cikin dare.
فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا.
An ce Annabi Musa ya yi tafiya mai nisa, sun wuni sun kwana suna tafiya. Da suka taho sun da suka samu inda jelan teku take. Da suka zo wajen da jelan teku take, to sai ya ce Allah gashi mun zo babu hanya, kuma ga jama'an Fir'auna gashi nan masu kallon hanya sun duba sun gani ga ƙoran can suna zuwa, amma har mutane na sun razana, Allah sun ce yau bukan an riske mu.
فلما تراءى الجمعان.
Yayin da jama'an Annabi Musa wato suka ga rundunar Fir'auna,
قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Sai jama'an Annabi Musa suka ce lalle mukan an riske mu.
قال كلا.
Sai Annabi Musa ya ce kalla, ba zai yi ba.
إن معي ربي سيهدين.
Da sannu Ubangiji yana tare da mu.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Allah ta sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, wahayi ta manzanci kenan. Sai a Jibril ya gaya masa, wannan sanda da ka jefa ta zama macijiya a gaban Fir'auna, wannan sanda da ka jefa wato ka sake a ƙasa, Allah ya tambaye ka menene a hannunka, kace sanda ne, ka jefa ta zama macijiya, wannan sanda yau ga aikinta na uku. Aikinta na farko,
أن اضرب بعصاك البحر.
buga ta a gefen jelar teku ɗin nan, buga ta a gaɓar teku, ka buga wannan sandan a gaɓar teku. In ka buga sandan,
فانفلق وكان كل فرق كالطود العظيم.
yana buga sandan sai ruwan kawai sai ya daskare. Yana daskarewa sai ruwan wato sai ya koma gefe, wannan sai ya koma gefe, ruwan kawai ƙasan kuma sai Allah maɗaukakin sarki sai ya busar da ƙasan. Kuna ganewa? Da ya busar da ƙasan sai Annabi Musa yana nan gashi nan shi ya buga sandan, kaga yana gag da gaban kenan ko? Jibril sai ya zo. An ce Jibril sai ya zo, sai ya zo da doki. To kamar yadda na gaya muku, Musa Samari yana daga cikin mabiyan Annabi Musa. Annabi Musa yana da mabiyansa wato masu wanda suka fanɗare masa da yawa. Na gaya muku wannan Bil'amu dan Ba'ura an ce mabiyin Annabi Musa ne ya butulce ɗazu, har mun karanta muku labarin shi brief. Akwai Ƙaruna mai kuɗin duniya lokacin, shine mai kuɗi na duniya, duk da masu kuɗin duniya yanzu akwai wanda na je yake bayanin cewa shi ma zai je ya gina wato wajen da zai dinga shaƙatawa a sararin samaniya in an yi tashin kiyama, ya rabu da maganar tashin alkiyama. Yanzu har waɗansu suna ba da donation nasu domin za a je a gina waje a saman duniya in za a yi tashin kiyama banda su. Wa ya gaya maka? Kai, ɗauko mini faifayen tashin kiyama.
يوم تبدل الأرض غير الأرض
Allah ya ce ranar da za mu tashin alkiyama za mu canja wannan ƙasa ba ƙasar da kuka sani ba.
والسماوات.
A wasu samawati, da wannan saman da kuke gani, Allah sai ya ce fa iza sama'un shaqqat, sai sama
إذا السماء انشقت.
sai sama ta yi bindiga ta tsage. To ka je saman, saman ta yi bindiga ta tsage, a ina za ka yi gida?
وإذا نفخ في الصور نفحة واحدة.
Allah ce in muka yi busa a cikin ƙaho, wato busa ta ɗaya kawai in muka yi busa.
وحملت الأرض والجبال.
Allah humital ardu, wato ƙasa wato za ta ɗauki humital ardu wal jibalu fakanat
فدكتا دكة واحدة.
A wani sura ya ce fakanat wardatan kaddihan, suratul Rahman, ya ce saman sai ta zama kamar jar fata. To ta ina za ka yi gida a wurin ka make? Kai arama dawo, bari mu za mu musu magana akan scientist din ma kaɗan, amma gobe ku bi ni bashi.
نعم.
Allah ya muku albarka. Annabi Musa
وجاوزنا بني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده.
Sai ga Fir'auna yana bin su wato da runduna wato na jama'a masu tarin yawa yana bin su. An ce
بغيا وعدوا.
ya yi haka ne saboda zalunci wato da shishigi, in ji Allah.
حتى إذا أدركه الغرق.
Allah ya ce har wato mai kamawa, mai nutarwa ya nutar da Fir'auna.
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Tsaya nan gaya musu wani magana. Kusa abin da ya faru? To Jibril, bayan Annabi Musa ya buga sanda ruwa ya dare, Jibril ya zo da doki sai ya zama komanda na tafiya. Annabi Musa yana bin Jibril, mutane kuma suna bin Annabi Musa. Annabi Musa shine a gaba. Ai kada tafiya da mutane, in ka ce ruwa babu zurfi, ya kamata kai ka fara gwadawa a gani, ko ba haka ba ne? An ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. To in sun da sun san teku ne aka buga, in ba su bar Annabi Musa ya wuce ba, waɗansu suna tsoro, suna cewa kar su je su shiga ruwa ba ya hada da su, dole wani zai tsaya a baya baya, wani zai tsaya a DN. To amma saboda ya san tsiyar Fir'auna, wani zai yi ƙoƙari da in ya ga Annabi Musa ya wuce zai bi shi. To an je ana tafiya, ana tafiya a cikin ruwa, an buɗe inda doki in ya taka cap, dokin Jibril, sai kasan ya dinga zama kofoton, sai kasan ya dinga zama green kamar ciyawa green. Sai shaidan ya ce ma Musa Samari, ɗiba kasan, zai yi amfani gaba. Shi shaidan aikinsa duk abin da ake yi a duniya, annabawan nan, sai shaidan ya zo. An zo ana shawara a zamanin manzon Allah, yaya za a yi a yi da manzon Allah? Bari mu yi shawara, za mu kore shi a cikin garin Makka. Sai ya ce a'a. Ya zo hall din Darun Nadwa, aka ce from nowhere, from where ka zo wa gateman, daga ina ka zo? Ya ce from Najadu. Najadu na state ne a Saudi Arabia yanzu.
Ya ce daga Najadu nake. Ya zo da siffan tsoho. Aka ce oh, tsohon Najadu ne, to ga wannan tsohon daga Najadu ya zo, ku bar shi. Abin da ake nufi kenan. To tsohon banza sai a ce tsohon Najadu, kun gane ko? Sai ya je aka ce ga tsohon jikin shi na makyarkyata. Ya ce zan je an ba da shawara. Aka ce ku bar shi, aka bushe, allowed him, allowed him, allowed him, ba shi seat. Aka ba shi seat ya zauna. Ya ce zan yi magana. Aka ce to menene magana? Ya ce in kun kore shi, in ya tafi zai je ya haɗa team su yi ƙarfi, za su zo su yaƙe ku. Wannan shawaran na yi cancel ɗin shi. Aka ce gaskiya ne ranka ya daɗe tsoho. Ya ce to shawara na biyu da kuka ce za ku kama shi ku ɗaure, in kun ɗaure mabiyansa za su je su yi ƙarfi, za su zo su yaƙe ku su ƙwace shi. Wannan shawarar na yi cancel. Suka ce daidai ne tsoho. Ya ce shawaran ƙarshe abin da zan ba ku ni a matsayina na dattijo wanda muka daɗe a duniya, ko yanka shi ko kashe shi. Sai suka ce madalla. To shine wannan da suka zo za su mishi wannan, da suka zo za su kewaye gidan, ya ɗibo ƙasa ya barbaɗa musu a kai. Wanda ya leading ɗin abun shine Abu Jahil. Jahil shine leading ɗin abun. Wannan har wannan abun nan makwabcin shi ya leko, wannan makwabcin shi ya leko yana cewa kai ka rabu da Sayyidina Ali, kana bata lokacinka. To kun gani. Abu na biyu da shaidan yayi lokacin da aka zo aka tsaya za a yi yaƙi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shaidan ya zo ya ce ni zan taimake ku. Sai ya zo wajen masu bautan gunki ya ziga su, ya ce ni jarumi ne, gashi nan. Sai ya hau doki ya barazana ya wasa da wuka, ya ce zan kakkashe su, ku zo kawai ku gwabza. Da ya zo ya ce ya ziga su, ya yi barazana ya ziga su, aka yi ihu, ba san shaidan ba ne. Sanda aka zo za a yi face to face, da ya ce shi na gaba, can sai falla da gudu ya ce ni na ga abin da ba ku gani ba, ashe mala'iku ya gani. Sai ya falla da gudu yana cewa inni tara ma la ta, na ga a cikin Qur'ani Allah yake faɗin labarin nan, ba wai tarihi ba ne. Sai ya ce ni na ga abin da ba ku gani ba, ku yi ta ci gaba, ni kan na bar ku. Sai ya gudu. Wannan zamanin manzon Allah kenan. Sai zamanin Annabi Idris, a zamanin Annabi Zakariya. Annabi Zakariya ya falla da gudu, ana cewa yana fita ta gaban Baitul Maqdis, ya fita ya ce babu sharqi, ta ƙofar ya fita, babu sharqi ɗin nan ta gabas, wato haka Annabi Isa ta wannan ƙofar babu sharqi. Akwai wani malamin tarihi ana kiran shi Nabilisi. Nabilisi ya ce ni na je har ta ƙofar na shiga ta inda Annabi Isa ya fita, su kuma sun zo ta ɗaya ƙofar yamma kenan, shi kuma ya fita ta ƙofar gabar, da haka shi yasa ba su gamu da Annabi Isa ba. Ya je ya hau wannan dutse, har na ga muku sunan dutse. Saboda haka to Iblis ya je ana bin Annabi Zakariya, yana bin shi a guje, yana bin shi a guje. Aka ce yaya Annabi Zakariya, sai bishiya ta ce masa zo ka shiga jikina, zo ka shiga zan ɓoye ka. Babban bishiya ne, sai ta buɗe hakan nan ta tsage, sai Annabi Zakariya zo ya shiga. Sai Iblis ya zo da gudu, sai ya ɗan ja mayafinsa, sai bishiya da ta rufe sai ta rufe mayafin saura a waje, kamar ka shiga mota ka bar mayafinka a waje. Ana neman Annabi Zakariya wanted, wannan sarki ya turo ana neman shi. Sai Iblis ya ce ah, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Aka ce sai mutane suna cewa ai yayi sihirinsa ya ɓace ba mu gan shi ba. Sai ce ni na san inda yake, ku zo, har mayafin shi ma yana waje, ku zo nuna muku. Ya zo sai ya ce kun ga mayafin shi? Suka ce eh ƙwarai wannan mayafinsa ne. Sai suka ce to ya za mu yi, bari mu sare itace. Ya ce a ina, bari mu ƙone itace. Ya ce a a, zarto za ku nema, zarto ku saka daga tsakiyar itacen, ku dinga yankawa, kuna yankawa, ku raba shi tsakiya, in kun yaka kun yi maganin shi. Haka ya zuga su suka yi. Ya zo da aka yanka Annabi Yahaya an cire kan, ya ce wallahi in kuka zo yanka Annabi Yahaya kar ku bar jinin ya zuba a ƙasa. In kuka bar jinin ya zuba a ƙasa kun masifa, kun dinga samun masifa kenan. Ya za mu yi? Ya ce ku tare jinin a cikin tasa, ma'ana a cikin ƙwarya ku tare. An ce jinin Annabi Yahaya nan tafasa yake yi yadda ka san ana tafasa ruwa, haka jinin yake tafasa, in ji malaman tarihi. Ku duba littafin wannan littafin abun nan Ibn Kasir, Albidaya wan Nihaya, za ku ga maganganun da ban faɗa ba ma akan maganan waɗannan tarihin da nake faɗi. Kai Iblis, bari ku ji, kai ya isa ka ko? To mu je arama, kace me?
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسري بعبادي.
To shikenan sai Annabi Musa bayan ya buga sanda ruwa ya dare. Malaman tarihi, akwai wani doktor a project ɗin shi da yake ɗan Misira ne, shi yayi littafin yana magana, kaga ɗan Misira ne kuma ɗan garin ne, kuma ya zo yana karantawa, shi yayi wannan bayani a bincike da yayi lokacin da yake karatu, ya yi littafin tana nan. Abin da ya ce daga inda Annabi Musa ya ba gaban teku da ya buga tafiyan kilo, wato tafiyan mil 9 ne, tafiyan mil 9 ne. A mil 9 nan an ƙayyade kamar a kimanin an kimanta tafiyan awa 6 Annabi Musa ya yi kafin ya haye cikin tekun nan.
Ruwan na sandare na sandare, ruwan da ya sandare ya tashi ya kai kafa 30, kafa 30 a sama, nan gefen kafa 30, nan gefen kafa 30. Ruwan yayi katanga, yayi katanga haka ya tsaya. Annabi Musa kawai sai shiga tsakiya, ya shiga da jama'a, ana tafiya, ana tafiya, ana sauri. Kun gani? To ana sauri, Fir'auna kuma yana zuwa da jama'a. Annabi Musa ya gama hayewa, tafiyan awa 6 hours ya yi haye. Fir'auna da ya zo sai ya dariya, ya ce ha ha ha, sai ya buga hankalin mutanensa, ya ce sun ci albarkaci na, ni ne Allah, kaga ruwan ta buɗe musu saboda ni, da ka gobe mu shiga. Sai aka shiga, ana shiga na gaba. To kasan su inda suke tafiya a wannan tafiyan, shi Fir'auna baya gaba, ba gaba yake ba, sun ce na tsakiya ne. To da suka shiga, shi ma sai ya shiga. Da ya shiga ana tafiya da rundunan. To ana cikin tafiyan, malamai suka ce sai dokin shi sai ta fara, dokin Fir'auna sai tana wage-wage, sai ya ce musu su ci gaba da tafiya, kada su tsaya, ci gaba da bisa. Yana zuwa, yana doki tana wage-wage, ashe za a hallaka shi ne. Sanda nan gaban suka shiga can cikin ruwa, can kusa da gaba, na bayan sun gama shiga kaf. Allah madau zarge ce sai na dawo da ruwan.
حتى إذا أدركه الغرق.
Allah ya ce har suka wato sai mai kamawa, wato mai nutarwa, sai ya nutar da shi.
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Sai ya ce na yi imani babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma sai ya ke faɗa manzancin Annabi Musa, sai ya ce na yi imani babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, na yi imani da Bani Isra'ila.
وأنا من المسلمين.
Da ya ce la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Musa Rasulullah, da ya ci bulus. Ba wanda ya sai ce a Fir'auna ba zai shiga aljanna ba, sai dai a kama shi da sauran uquba. To amma kuskurensa sai ya ce na yi imani da abin da na yi imani da Bani Isra'ila, amanat bihi Bani Isra'ila, na yi imani da abin da Bani Isra'ila ko Bani Isra'ila suka yi, ya imani.
وأنا من المسلمين.
Wai sai ya ce shi ya faɗa wannan kalma a cikin Alkur'ani fa, wa ana minal muslimin, a yanzu ni musulmi ne.
الآن.
Allah ya ce a yanzu ne.
وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Ba kai wa qad asaita, haqiqa ka daɗe kana sabo, kana sabawa. Na'am.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
A yau za mu tsiratar da kai da gangan jikinka, litakuna liman kalfaka aya, dan ya zama lesson, dan ya zama darasi ga wanda za su zo baya, wato sarakuna su zo su ga halin da sarki Fir'auna ya yi. Bari ku ji abin mamaki, wato da ruwan ta hada shi, an ce sanda aka nuna masa abubuwan da ya faɗa, ba ya ce shi Allah ba, ba ya ce in akwai Allah shine Allah na gaba ba, ya faɗi maganganu guda biyu, ya yi tsageranci. Ƙur'ani ya zo mana da labarin. Sai Allah ya ce faƙala ana rabbukumul a'la.
وقال أنا ربكم الأعلى.
A wani wuri kuma sai ce fa akazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Sai muka kama shi da maganarsa na farko da maganar shi na ƙarshe, sai muka kama shi. Sai aka kama Fir'auna. Fir'auna yayi habu, aka haɗa ruwan, ya sake komawa ya gani, aka sake cewa fito ya habu, aka sake haɗa ruwan ya koma. Daga nan Fir'auna ba labari sai ya mutu. Allah sai ya ce duka waɗannan su sai suka zama sauran daga abincin kifi, daga wanda aka tsinci gawar shi da wanda ba a tsinci gawar shi ba, duka Allah ya halakar da su kaf. To sai Allah ya ce Fir'auna sai ya ce a'a, mun haramta ma teku ta ci gawar Fir'auna ko kifi ko wani kwaɗon ruwa ko wani dabbar ruwa ko wani halittar ruwa. Al-yawma, a yau.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
A yau za mu tsarkar da kai da gangan jikinka litakuna liman kalfaka aya, don ya zama darasi ga wanda za su zo baya. Haka kawai sai aka tsarkar da Fir'auna. Shi yasa aka aje wannan bukin da Misra suka yi na kwanan nan, ba su wuce sati 2 ba da yin bukin. An cire, ma'ana an cire fir'aunonin da suka mutu, an cire fir'aunonin da suka mutu, an cire fir'aunonin da suka mutu guda, wato guda tara. Fir'aunoni guda tara aka cire su. Bayan an cire fir'aunoni guda tara, kuma sun ce akwai fir'aunoni guda 10, wato 12. Malamai suka ce waɗannan fir'aunoni suna ne na sarauta, kamar Misra, wato abun nan Farisa suna Kisra, ko Rum ba suna da sunansu ba, Afirka su ma suna da sunan sarauta ba. To fir'aunan suna ne, amma na ce muku sunan Fir'auna Walid Bin Mus'ab. Haka sunan Fir'auna, asalin sunan shi, wannan suna ce na sarauta. To malamai sai suka tattauna, yanzu an haye kogi, amma mutanen Fir'auna suna tsoro saboda sun san Fir'auna mugu ne, wallahi ba su haka hankali su bai kwanta ba, suna ganin kamar Fir'auna zai fito. Sun ga ruwan ya halakar da Fir'auna, sun juya sun gani, amma tsaban sun tsorita da muguntansa, sai suna ganin Fir'auna zai iya tashi. Sai suka rikice, sai suka nausa, sai suka yi tafiya. Malaman tarihi suka ce shi wato sai Annabi Musa ya nausa da mutane, sai suka tafi wani wuri, wato wuri wanda ake kiran shi bayan an halakar da Fir'auna, wato sai suka tafi wani wuri ana kiran shi Wadi Uyunu, wato Wadi Uyunu Musa. Suka tafi wani wuri sai suka je suka zauna. A wurin da suka zauna akwai waɗansu manyan dutsuna guda biyu, wato dutsen kamar yana da wuri haka nan inda zaka shiga ka fake. Sai suka zazzauna, waɗansu suka faffake, waɗansu suka zazzauna a wurin suka zauna. Daga wannan wuri da suka tashi suka je suka zauna wajen Uyunu Musan, daga bakin tekun, wato ya kai kilomita a yanzu ya kai kilomita 21, ya kai kilomita 24 a inda suka zo suka zauna. Yanzu da suka haye tekun sun zo sun zauna a wani wuri Wadil Uyunu Musa. A wurin manyan dutsuna ne guda biyu, har yanzu ana zuwa tarihi a wurin. To daga wurin din zuwa inda aka halakar da Fir'auna tekun, wato tafiyan kilomita 24 ne. To a har yanzu dai suna wurin suna razane, suna ganin kaman komai zai iya faruwa. Sai suka ce to da lokacin duk tafiyan da suka yi kilomita 24 nan ba su ji kishin ruwa ba, saboda in mutum yana razane ba jin yunwa ba jin kishi, a razane yake. To yanzu da suka samu tafiyan kilomita 24 sai suka fara cewa kai muna jin kishi, a'a mai cewa yana jin yunwa, yana jin yunwa, wallahi kishin ruwa nake ji, wannan kaza. Sai Annabi Musa ya ce to mu tashi mu je mu nemi ruwa. To shine sai suka tashi daga wuri kuma sanda suka yi tafiyan kilomita 11. In ka hada 24 ga 20 ga 24 ga kuma 11, ya zama kilomita 35. To a wurin ne Annabi Musa suka samu ruwa. A wurin ne Annabi Musa suka samu ruwa. Annabi Musa sai zo samu ruwan, akwai ruwa amma ruwan ya yi datti, ruwan babu kyau. Annabi Musa sai ya zuba ganye a cikin ruwan. Kun gane? Ya zargi ganye sai ya zuba a cikin ruwan. Da ya zuba ganye a cikin a wajen, to Annabi Musa sai ya ɗauko abun nan. Ya kamata ku yi tambaya, me suke ci da suka haye tekun? Me suke sha? Yaya suke yi? Kun gane ko? Ya kamata duk za mu ji faifai a cikin Alkur'ani, duka akwai bayani. Sai Annabi Musa sai ya zo, yana zuwa sai ya nemi ruwan. Da ya ga ruwan sai ya ce Allah muna buƙatar ruwa, babu ruwa. Allah sai ce sandanka, aiki na huɗu kenan, sandan nan ka buga sandan nan a wajen. Annabi Musa yana buga sandan a ruwan, yana bugawa a wajen, sai kawai sai ga bohol, mana idanun ruwa guda 12. Guda 12 sai ga idanun ruwa, saboda ƙabilu 12 Annabi Musa yake tafiya da shi daga cikin Bani Isra'ila. Saboda haka sai Annabi Musa kowane, don kar a samu hold up, kar a samu dandazo, kar a samu cucurundo, sai kowane kabila sai suka yi layi, sai suna je suna shan wannan ruwan.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Na'am. Lokacin da Annabi Musa ya buƙaci ruwa, Allah sai ce to ka buga sandanka wato a wannan dutse.
فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا.
Sai ga idanun ruwa guda 12 ya fito, in ji Allah.
قد علم كل أناس مشربهم.
Kowane ƙabila wato ta san wajen mashayarta.
كلوا واشربوا من رزق الله.
Wannan Allah ya ce ku shi ku sha wato daga arzikin Ubangiji.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Mufsidin. Wala ta'asau fil ardi mufsidin, kada ku zama masu barna a bayan ƙasa. Tun da yanzu kun ga barnan da Fir'auna ya muka hallakar, kun ga mutane yadda suke barna, wanda masu barna ba sa nasara, to ku yanzu kar ku zama masu barna a bayan ƙasa. Kar ku zama masu barna a bayan ƙasa. Annabi Musa ya buga, an ce a gefen wajen akwai dabinai, iccen dabino akalla ba zai kasa dabinai 70 a wurin ba, inda Annabi Musa wato ya buga wato sanda, ruwa ya fito. Malamai suka ce shi Annabi Musa lokacin da ya buga wannan sanda ruwa ya fito, to sai mutane aka ɗiba aka sha, aka yi buƙata na ruwa da za a yi. To babu abin da za a yi, sai Allah madaukakin sarki sai ya saukar musu Mannu da salwa. Wa nazzalna alaihim mannu wa salwa.
ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Allah ce sai muka saukar musu wato da darba, wato darba kamar zuma, wa salwa da ya'yan cila, sai muka saukar, sai suna amfani. Wannan shine abincin da suke kamawa, kamar 10,000 sai su sauka, sai a kama a yayyanka, mai gasawa ya gasa, in kana da ciki.
وظللنا عليكم المن.
Allah ya ce sai muka saukar musu wato
وظللنا عليكم المن.
A gana mate ko ba ma da girgije.
وظللنا عليكم المن وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Wato abin da ya faru, bari ku ji, suna tafiya rundunar mutanen nan, kusa abin da Allah ya musu, kai bani Isra'ila an musu gata. Wato suna tafiyan, idan rana na fitowa da safe, in kana tafiya da mota ko kana tafiya da kafa ta inda rana ke fitowa, zaka ga yana kashe maka ido ko? To sai girgije sai je tare wajen ranan, sai ya zama idon su baya kashe musu ido. Idan rana ya wuce kansu, madadin in ya wuce in zai fada, an kana tafiya da kafa, a rana zai dinga haska bayanka, yana maka zafi a baya ko? To sai girgije ya koma ta baya, sai ya dinga tare ranan, ba za su dinga jin zafin rana ba. Wannan bani Isra'ila Allah ya musu, aka saukar musu wato da 'ya'yan cila ga su nan. To sai bani Isra'ila hankalinsu ya tashi, sai suka ce to abin da yake ciki yanzu Musa, tunda Allah ya riga ya fitar da mu daga cikin wannan, gashi mu da ƙasa, to ina za mu yi? Shawarar da suka tambaya, to ina za mu yi Musa, tunda Allah ya riga ya tseratar da mu daga cikin wannan gari, yanzu yaya za mu da ƙasa, gashi mun bari. Sai Allah madaukakin sarki, malamai suka ce Annabi Musa a wannan wuri, a wurin ne Annabi Musa sai ya ce to ku tashi mu tafi, za mu tafi neman ƙasa. Sai suka nausa, da suka tashi suka nausa, sai suka taho, su suka zo wani wuri, wato ana kiran sunan wurin Aila, ko kuma ana kiran sunan wurin Ailam. Kun ji sunan wurin Aila ko Ailam sunan wurin. To Ailam nan bari muku bayani in feɗe ko kuma wuce. Akwai waɗansu mutane da aka hana su kamun kifi. An ce mutanen nan an hana su kamun kifi, kada su yi kamun kifi ranan, wato ranan Asabar. Ko an hana su, an ce kada su yi kamun kifi ranan Asabar, su bari. Sai suka ce to tunda Allah ya hana mu, bari za mu yi wayo. Sai in ranan da Asabar ɗin in yayi, ran Asabar da aka hana su kamun kifi, Allah yana so ya jarrabe su, sai ya zubo kifaye ran Asabar. Kaga kifi sun zo suna fitar da bakin su suna haka, wannan yana fatal fatal, wannan sai tsalle ma fito bakin gaba, sai sake wutsul wutsul, sai koma ruwa, wannan ya fito ya yi wasa, sai kaga kifaye sama da dubu nawa suna na bakin ruwa. Sai shaidan ya zo ce musu, Allah ku ga wayo, ba Allah ya ce kar ku yi kamu ba, to bari in gaya muku, ku tona wani rami kamar gololo, ku yi wani hanyar lambatu, to ruwan kifi za su zo ta wajen, in sun zo sai ku datse wajen, in kun datse sai ku rufe, kifaye sun gama cika wajen sai ku datse. To in gobe ranar da za ku zo ku yi kamun kifi, to in kun zo kawai kaga sai ku ɗiba kifi, domin in sun zo ranar da za su yi kamun, wahala suke su kama kifi ƙwaya ɗaya. Amma ranar da ba a kamu, aka ce kar su yi kamu, ranar kifa sai su fito suna ta gwaliyo. To mu al'umman manzon Allah, kun san dalilin azumi? Duk na daga cikin jarabawa. Kana da iko ka ci abinci ka sha, amma sai Allah ya ce ka yi azumi. Ai jarabawa ce. Ba Khadir an jarrabe shi ba, abun nan Ɗaluta da Jaluta ba, an jarrabe su, aka saka rana mai zafi, rana ya yi zafi, kuma ga kishin ruwa, kuma sai aka ce wasu shiga cikin ruwa su wuce.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
A'a, ba sa so a ba su labarin, da suna so sai a ci gaba a ba su. A ba ku labarin? Ara mata da ko kai mu ji.
فلما فصل طالوت بالجنود.
Allah ya ce yayin da ga rundunan Ɗaluta ga rundunan Jaluta, wato abin da ya faru, wato sun haye kogi ne, su mutanen Jaluta wato sun haye kogi ne, suka je suka samu mutanen Ɗaluta, sanda suka haye korama, sannan suka je suka samu mutanen Jaluta. Don in an haye kogin za a zo gare su, sai suka ce a'a, mu je mu tare su, sai suka haye kogi sai suka je. To lokacin da za su haye, sai Allah ya ce na daga cikin jarabawa, duk wani wanda zai tafi wannan tafiya ɗin don a je a yi yaƙi da Jaluta, to za su haye wani ƙorama, kuma za a yi ƙishin ruwa mai tsanani, wanda yake da imani wuyansa zai bushe, zai komai, kare sha ruwa. In kishi ya kai kishi, kana ga za ka mutu, to ka ɗiba tafin hannu ɗaya sai ka kurba, shi kenan.
Kusa abin mamaki, da aka zo kogin, aka zo ana shiga kawai kishi ya yi kishi, wani yana lullamshe ido, wani sai ya kamfa kamfata ɗaya sai ya ɗan jika makogoransa, amma kishin bai kare ba. Wani kawai da ya zo ya ce hop, sai ya faɗa ruwan kawai kwanta bundul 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 bundul, yana kwankwada yana kwankwada, ya cika cikin shi dam, suka cika cikin su. Amma waɗansu suka tsaban imani, wallahi ruwan ma ba su ɗiba ba ma haka sun sha, kuma a suna jin kishin. Wanda kishin ta kai kishi, su suna zo su bi dokan Allah, sai suka bi kamfata ɗaya suka jika makogoransu, sai aka haye. To da aka haye sai Allah ya yi magana, bari ku ji labari to kai.
فلما فصل طالوت بالجنود
Yayin da Ɗaluta wato ya shirya rundunansa, wato za a tafi yaƙi wato da Jaluta,
قال إن الله مبتليكم بنهر
ya ce hakika Ubangiji zai jarrabe ku wato da wata ƙorama, duk wanda ya ji kishi ya sha daga cikin wannan ruwan, minni baya tare da ni inja.
فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه
Amma wanda kishin ta kai gaya ta dame shi,
فإنه مني
wato wanda bai sha daga ruwan ba gaba ɗaya, fa innahu minni, yana tare da ni.
إلا من اغترف غرفة بيده
Amma wanda kishin ta kai kishi bai sha ba, ya ɗiba ya jika makogoronsa kan fata ɗaya, shi ma yana tare da ni.
فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Allah ya ce wasu daga cikin mutane ana ba ku labari in an sa jarabawa ba kowa yake cin jarabawa ba. Allah sai ce waɗansu kan fasharibu minhum, wasu suka sha daga cikin wannan ruwan, illa qalilan minhum. Allah ce sai ɗan kaɗan ne wato ba su sha daga cikin wannan ruwa ba.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه
Wanda suka zama masu imani sun yadda za su haɗu da Allah da wato za su haɗu da Allah da umarnin Allah, sun san za su haɗu, sai suna tare da Annabi Lut, annabi wato suna tare da Jaluta, Daluta, sai suka ce
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
wato wanda ba su sha ruwan nan ba su sun yi magana mai kyau, amma wanda suka sha ruwan sai suka ce la taqata li yawma Jaluta bi junudi, mu ba za mu iya fuskantar Daluta mu yi yaƙi da shi ba. Wanda suka sha ruwan suka ƙoshi sai Allah ya jefa musu tsoro, sai suka ce ba za mu iya zuwa mu yaƙi da Jaluta ba.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله
Wanda suka yi tabbacin za su haɗu da Ubangiji, wato masu imani wanda suka kamfaci kamfata ɗaya da wanda kuma ba su sha ruwan ba, sai suka yi magana ga maganar.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله
Ai kan min fi'atin qalilatin galibat fi'atan kaseeratan bi iznillah. Ku zo, mutane kaɗan suna rinjayen mutane da yawa, amma da izinin Allah. Ku zo mu tafi, don ba mu sha ruwan ba, wanda suka sha sun fi yawa, wanda ba su sha ba su ne kaɗan. Ku zo mu tafi.
والله مع الصابرين.
Wallahu ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Duk abin da aka ce kai haƙuri ba za ka ji kunya ba, abin da ka kasa haƙuri za ka ji kunya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka roƙe shi abu in bai bayar ba zai ji kunya, wanda ya roƙa in an hana shi zai ji kunya. Kun gane ko? To a mai musulunci ya tsaya a mahanga, malamai suka ce in an roƙe ka in baka da shi ka faɗi magana mai kyau, shi sadaka ne. Cewa ne kar ka ga wannan na yi kwalliya, abun kawai kwalliyan a riga ne ko kallon atamfa ne. Akwai matan da ta in ta yi kwalliya ko matan minista bata kai ta gaye ba, kuma talaka ce. Akwai wanda in ta ɗanɗana gaye in ka ga gidansu to za ka ce gidan awaki ne, amma in tana gaye to bilalazin ko 'yar gwamna ba ta gayen da take yi, tana taka ƙasa da ƙyar da ƙyar kamar ba ta taɓa ƙasa. Ko ba ga ba ne? Akwai irin waɗannan. Ko in feɗe bayanin ne ku ji da kyau. Allah ya muku albarka. To Annabi Musa ya gamu da irin waɗannan matsaloli da yawa. Akwai mutanen da Annabi Musa ma da aka ce su tafi ƙasar Ariha su je su yaƙe su, sai Annabi Musa ya ce ma mutanen ku zo, mutane 12 nan sai ya tura delegate, ma'ana sai ya tura mutane guda 12, ya ce cikin aka zaɓi mutum ɗaya suka wakilci mutanen su, ku je ku leƙa ƙasar da za mu je mu yaƙe su nan, ku je ku leƙa. Mutanen da suka taso suka je, abin mamaki wallahi da suka ga girman mutanen sai suka zo sai suka ce ma mutanen da suka dawo, Annabi Musa kuma ya yi yarjejeniya da su, duk abin da kuka gani kar ku gaya ma mutane, don Allah ku zo ku gaya min. Suka ce mun yarda. Da suka tashi mutanen nan suka kama hanya suka tafi, suna tafiya suna zuwa suka ga kattin mutane, dogayen mutane masu girman jiki. Sai suka zo suka dawo sai suka gaya musu, ai wallahi mun ga waɗansu mutane ne masu girman jiki, girman jikinsu ba za mu iya yaƙi da su ba, ni dai ba zan je ba, amma tunda na gaya maka ji Gani ya kori ji, in kana so ka je ka gani, ni na ga abin da na gani. Ka ga girman mutanen kuwa? Ka ga girman mutane?
رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما.
An ce Yusha'u bin Kalib, Yusha'u bin Kalib, Yusha'u ga nasaban shi. An ce shine wato an ce yana daga cikin rajulani min allazina an'ama Allahu alaihim, wanda aka yi imani, suka yi imani. An ce Yusha'u bin Nuh bin Afrah bin Yusuf bin Yaquba bin Ishaq bin Ibrahim Khalilullah. Wasu suka ce a'a, Yusuf, suka ce wato suka ce Yusha'u bin Nuh bin Afrahim bin Yahuza, sai suka ce bin Yaquba bin Ishaq bin Ibrahim Khalilullah. An ce su ne daga cikin waɗanda an amallahu alaihim, aka ce su ne wanda suna daga cikin wanda suka yi wannan magana. Malamai sun yi magana, sun ce an zo an mishi, an bashi annabta ma, ya zama ba annabi bayan Annabi Musa ya rasu. Almajirin Annabi Musa ne Yushau. Wasu haka suka ce, wasu kuma suka ce a'a, ba shi bane kaza. Wannan maganganu ne na malamai wajen wasu ƙwaƙwalwa. To a taƙaice dai waɗannan Annabi Musa Allah ya aike su da shi da jama'ansa, yace su tafi imani. In mutum baka da, an ce in ba za ka yi abu ba kar ka hana wani. In wani yana ba da, akwai mutane a zamanin manzon Allah, in an ce fi sabilillahi man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu adhafan kaseera wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Idan aka karanta wannan aya, Sayyidina Usman in ya juya sai ce na ba da raƙumi 300. Raƙumi 300 yake bayarwa. Ko sa abin da yake faruwa? Munafikai suna angul suna zaune, sai su ce riya, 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 kuma su ba su bayar ba. Idan wani ya zo ya ba da ɗan alkama, saboda manomi ne, bai da kuɗi, talaka ne, ya ɗan kawo sadaka ya ɗan bayar, sai a ce me to Allah zai da ɗan kunshin alkama, ɗan kunshin dabino, me Allah zai da mudu ɗayan dabinon ka? Ana maganin manyan kyauta. In babban kyauta ya zo bayar, a ce riya. Idan mai ƙaramin kyauta ya bayar, su ce wai me Allah zai da shi? Suna zaune a angul, sun zauna duk angul ɗinsu sun sani munafukai. In sun zo sun zauna kowane majalisi, ba ka iya hana munafukai. Ko nan akwai munafukai, amma ba za ka san su ba. Kowane majalisi a duniya akwai munafukai, ba ka iya sanin su. Amma ga yadda mutum zai gane symptoms idan shi munafiki ne, ga yadda zai gane yana da siffa na munafukai a zuciyarsa. Gashi nan, idan ana aikin Allah, in yana jin haushi, to yana da ciwon munafurci, sai dai ya dinga addu'a. Amma ana aikin Allah yana farin ciki, yana jin daɗi, to wannan bai da munafurci a zuciyarsa. Alama da zaka gane. Alama na biyu, idan addinin musulunci ta ci nasara, aka ce musulmai sun yi abu, masha Allah, ai musulmai suna ƙoƙari kaza kaza, suna aikin alkhairi, suna kaza kaza, in ya ji daɗi, yana da, in ya ji zuciyar shi kawai ya ji daɗi, aka ce to alaman shi wato yana da bai da munafurci. Amma ana magana musulmai kaza ko tarihi kaza yana kushewa, suka ce to alaman yana da munafurci a cikin zuciyarsa. Abu na uku, sallan asuba idan yana masa wahala da sallan isha'i yana masa wahala, yana da alaman munafurci a zuciyarsa. Abu na huɗu, idan ya zo zai yi magana yana yin ƙarya, yana da alaman munafurci. Idan ya zo ɗauki alƙawari baya cikawa, ko ba ta cika alƙawari, tana da alaman munafurci. Sannan idan aka yi alƙawari da ita tana sabawa, wana da siffan munafurci. Ina ba ta an gane. Abu na biyar, in ci gaba ko an tsaya? Allah ka shirar da mu. Ba ku aje sarka ma arama, arama shi ya zai rera Qur'ani. Rera arama mu ji me kace?
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين.
To wannan faifayin Annabi Musa ne da aka tura waɗansu mutane ƙasan Ariha su je su ga waɗansu mutane, ga faifayin yake. Da suka zo sai suka ce ma Annabi Musa, inna fiha qauman, lalle cikin garin da ka tura mu mu je mu duba Ariha ɗin nan, qauman, akwai waɗansu irin mutane jabberi ko jabbari, wato mutane ne masu girman jiki, suna da manya-manyan jiki.
وإنا لن ندخلها حتى خرجوا منها.
Mu ba za mu shiga cikin wannan ƙasa da kace mu je mu duban ba Sai dai sun fita, amma mu kam in za ka ga za mu shiga wannan ƙasan, sai dai in mutanen sun fita.
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Amma in mutanen sun fita, to mu ma za mu shiga cikin wannan ƙasa.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما.
Sai waɗansu mutane wanda suka yi imani da Allah kuma suka san cewa za su gamu da Ubangiji Allah ya musu ni'ima.
ادخلوا عليهم الباب.
Sai suka ce mu shiga mana kawai.
فإذا دخلتم فإنكم غالبون.
Ai idan muka shiga cikin wannan ƙasar ƙarya, tunda aikin Allah ne kuma aikin annabin Allah ne, ai za mu zama fa inna ghalibun, za mu zama masu rinjaye.
فإنكم غالبون.
Fa innakum ghalibuna, kuma masu rinjaye ne.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Masu dogaro ko su dogara da kowa, su dogara da Allah.
قالوا يا موسى
Sai wanda ba su yi imanin nan ba, ba sa so su je, sai suka yi magana.
إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها.
Mu ba za mu shiga cikin wannan gari ba muddin waɗannan mutane masu ɗirka ɗirkan jiki suna nan, ba za mu shiga ba.
فاذهب أنت وربك فقاتلا.
Ka tafi. Ka tafi kai da Allah. Ka je ka yaƙe su.
إنا هاهنا
Ƙa'idun. Mu muna nan, ka je da Allah ka je ka yaƙe su, mu ba za mu je ba. Tsoro ba kyau. Idan mutum ya ji tsoro, wato tsoro sun ji tsoro, kaga fa wannan su ne aka hayar da su ruwa, an musu ni'ima ko ba musu ni'ima ba? Fir'auna da ya same su yayyanka su zai yi, amma ka ji abin da suka zo suke saka ma annabin Allah, Annabi Musa. Assignment da suka sake bashi wahala, to an ce za su shiga Baitul Muqaddisi, an ce in za ku shiga Baitul Muqaddisi, in kun fita, duk da aka haye wannan ruwan ne, da aka haye ruwan ne za a tafi Baitul Muqaddis. To in za ku shiga, abin da muke so da ku, ku je da wato ku kasance masu sujada ma Allah, za ku shiga. Sai suka ce a mu ba za mu yi ma Allah sujada ba. Abinda za mu yi, in za mu yi ma Allah sujada ma ba yanzu ba, mu ba za mu yi ma Allah sujada ba. A'a, kwanan kwanan na aka haye da ku ruwa, Fir'auna yana neman ku, wanda zai kashe ku, ku zo ku ce ba za ku shiga da sujada ba. To me kuke so? Suka ce ba za mu shiga ba. Sai Allah ya ce to ba damuwa. Sai aka ɗauko babban dutse, katon dutse inda suke, sai dutsen kawai sai zai girgije a saman kansu. Katon dutse, sai mala'iku sai suna da dutse haka, sai su koma da shi, sai su haka, sai su koma da shi. Sai aka ce Annabi Musa ya ce to Allah ya ce ku riƙe attaura.
إذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة.
Wato ku riƙi littafin attaura, wato da ƙarfin zuciya da kuma ƙarfin imani, ku riƙe wannan attaura ɗin. To da ya gaya musu haka, sai ya ce idan ba ku yi haka ba, to lalle Allah madaukakin sarki zai sako wannan dutse a kanku. Sai suka ce to Musa, ka roƙi Allah mana wannan dutsen ya kau, za mu je mu shiga da sujada. Shikenan, da suka je sai aka Allah Musa ya roƙi Allah, sai Allah ya cire dutsen. Da ya cire dutsen, da suka tashi za su je su shiga da sujada, kawai sai suka zauna suna ja da gindi, suna ja da gindi kai bani Isra'ila kenan. Abu na huɗu da suka sake wahalar da Annabi Musa, sai Annabi Musa sai aka musu ruwan jini. Sun tsara arabi ko? Sai aka musu ruwan jini, aka musu ruwan jini duka. In za su ɗiba ruwa, jini. In sun aje ruwa, jini. Rizabuwa, jini. Ruwan mu'amala, jini. Aka yi kwana 7 ana jinin nan, babu ruwa. Ko ka aje ruwa a botul ko ka ɓoye, jini ne zai zama. Babu ruwan sha, gari ya rikice. Za a yi kunu ko za a zama wani abu, jini. Ruwan wanka, jini. Suka ce don Allah babu wanda zai roƙi Allah ya cire wannan sai Musa. Musa, don Allah ka roƙa mana Allah ya cire wannan jinin mana. Annabi Musa ya ce to, sai roƙi Allah, in mun cire za a yi imani. Aka cire, ana cirewa kawai shikenan, sai suka ce ba za mu yi imanin ba. Aka sake aka zubo musu da kwaɗi, kwaɗi ba in za ki zauna gado, kwaɗo. In za ki taka ki tafiya, kwaɗo. In za ki sa ruwa a buta, kwaɗo. In kin ɗauko tuwo, kwaɗo. Miya, kwaɗo. In kin aje kaya, kwaɗi. Kina zaune, kwaɗi. A za ka yi loma, kwaɗo. Aka faɗa musu da kwaɗi.
فأرسلنا عليهم الطوفان.
Ba barkaji ga faifai zai ɗauko, amma bari ku ji. Saboda haka shikenan, to bari mu fasara a aya. Kace me?
فأرسلنا عليهم الطوفان.
Wato sai muka aiko ma jama'an wato Annabi Musa ɗin nan da suka saba ma Allah, sai muka aiko ma bani Isra'ila wato cikowa, wato Wato sai muka aiko musu wato fari, inji Allah.
والجراد. والقمل.
Sai muka turo musu kwarkwata.
والضفادع.
Da kwaɗi.
والدم.
Wadda da jini.
آيات مفصلات.
Ayoyi ne da babban ji Ubangiji daki daki.
فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, sai suka zama masu girman kai, wato suka zama masu fajircewa, masu saba ma Allah. Wannan shine mutanen Annabi Musa, bani Isra'ila, an musu ni'ima. Kai, a wani wuri kuma sai suka ce kai, lan nasbira ala ta'amin, duk bani Isra'ila ne.
وقالوا يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Bakara ne.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصر فإن لكم ما سألتم.
Allah sarki.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To ga tambayoyi sun taru a hannun wato principal. Na ga tambayoyi da yawa. Ko? A mu amsa tambayoyi ko mu ƙara kaɗan mu tsaya? Don na san kuna da buƙatar a ji tambayoyi, ko ba gaba ne? Yawa, wata kishiyarta ta mata gwalo, wata kishiyarta ta tuba mata nyawu, wata mijinta zai yi aure tana jin haushin mijinta. To na san kuna so ku ji menene hukunci, ko ba gaba ne? Wata ta taba caji aljihun mai gidanta, na san kuna so ku ji hukunci. Wata kuma ayya ba ta son yi sallah, wata kuma idan janaba ta gama wankan haila ba ta san wani sallah ne za ta yi ba, da wani lokaci da wani lokaci ya shiga, da wani lokaci ya fita. Wata kuma idan miji ya sake ta sai ta ɗauko pickup ko Hilux ta tattara kaya, ce ya sake ni, ai ni ma ba matsaya ce ba ne, ina da gidan ubana, ai kaza kaza. Sai daga ta loda kaya a pickup, sai idan ta zauna a gaban pickup ta sha kamara, tana zauna tana jira waɗansu su taɓa ta, ta yi buro, wato ta yi bala'i da su. Wata yi bala'i da su kenan, tana neman bala'i. Akwai matan da in an sake ta za ta aje kafanta, kowa ya zo wucewa sai ta taɗe shi, ko kuma in ta zo kwashe kaya a gidan auren sai ta dinga habaici ma kishiyoyin, eh, ni dai ba barauniya ba ce, wato kishiyar wancan ita da barauniya, eh, ni dai ba yan iska ba ce, wato kishiyar ce yan iska, wato ni dai ba azalima ba ce, wato kishiyar ne azalima, tana habaici tana kwashe kaya, ko ba ka ba ne? Na san za ku so ku ji irin waɗannan fatawoyi. To dai bari mu ji me sakatare ka ɗauka, mu ƙara ko mu tsaya arama? A ci gaba da karatu ko a amsa tambayoyi? To za a amsa tambayoyi.
Da wannan tambayar take, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina so a taya ni addu'a ne da yaro na maraya baya jin magana.
Allah sarki. To maraya an ce ba a dukan maraya da zalunci, amma ana iya mishi barazana domin ɗabi'ansa ya gyaru ya zama mutumin kirki. Maraya ba a bashi dukiya sai ya mallaki hankalin shi kafin a mayar mishi da dukiyarsa. Maraya ba a kiransa, wato kyara, kun gane ko? Na ka matsa, ba a yi shaka. Maraya ba a kwalin shi da zobe. Wata in tana gaba da mahaifiyar maraya, to mahaifiyar ta rasu, gaban sai dawo kan ɗan. To ba kyau, kada a yi haka. Ƙur'ani ya faɗa, fa ammal yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر.
To shi maraya fala taqhar, wato kar ka mishi tsawa. Fala tanhar, wato kar ka dinga mishi tsawa na walakanci, sai dai tsawa don ya gyara abu da zai zama mai kyau. Kun gane ko? To manzon Allah ya ce duk wanda yake taba kan maraya haka yana lallashin shi yana jin daɗi, sai manzon Allah ya ce kataini fil janna. Wanda yake sa maraya ya ji daɗi, zuciyar maraya ya kwanta ya ga yana da uba, ya dan saya masa kayan sakawa, ya dan saya masa ran sallah. Kowa na da uba, amma maraya shi kuma bai da uba. Wani ana irin gidauniya da ake yi na marayun nan, wani yayi wani maraya sai ya je sai wani mutum mai taimako sai ya je ya saya yadi mai tsada, sai ya bama wani maraya. Marayin ya saka kaya, ga takalmi, ga agogo, ga hula mai kyau, ga irin gogul din yaran nan mai kyau. Sai ya gamu da abokin shi wani yaro. To yaron nan shi kuma babansa irin marowacin baban nan ne, yana da ɗan kuɗi dai, amma baban abun nan. Sai ya ce a sai ya tambayi abokin shi maraya, a wane, ina ka samu kaya mai kyau haka nan? Baba maka ya mutu ba? Ya ce babana ya mutu. Ai Alhaji wani ne ya dinka mini wannan kaya fi sabilillahi, ai shi na samu. Ya ce ni ma Allah sa babana ya mutu a dinka mini.
In ba ka da kirki haka ne. Na'am, kace.
Sai wannan ta ce assalamu alaikum malam.
Na'am.
Menene hukuncin wanda ake bin sa azumi bai biya ba zuwa Ramadana na gaba?
Idan an ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa idatu min ayamin ukhra, idan bai da lafiya ne ya rama ku bayan ko Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhijja ko abun na Muharram ko Rajab ko Rabi'us Sani ko Rabi'u, duka dai watannin nan ba a kayyade ba, har Shaban ana rama azumi. Amma idan bai samu ya rama ba, to haka nan babu kyau da ganganci, ya yi istighfari sai ya ci gaba da ramawa. Ba a so mutum ya dinga rama, ina fata an gane. Ba a so mutum ya ƙyale azumi ya dinga tarawa da ganga yana da lafiya. Amma in dai yana da lafiya to ya yi ganganci sai ya yi istighfari. Kun gane? Astaghfirullah, astaghfirullah. Kuma to daga nan in ya ji wa'azi, daga nan kowane Ramadana in haila ya kama ta, ana wuce Ramadana ta yi sauri ta rama. Kun gane ko? Domin ta sauke wannan azumin haƙƙin da yake kanta. In bata biya ba to za ta biya lokacin da babu abun biya, wato shine ranar kiyama. Allah ya sa ba haka.
Amin.
Babu, Allah ya sa babu irin wannan masu ƙin yin azumi a nan waje.
Amin.
Babu ko? Na gode.
Wannan shine ba ta rama ba har wani Ramadan na gaba ya shiga.
Ba komai, sai ta yi istighfari ta ci gaba da Ramadana. Idan wani Ramadana ya, idan an wuce Ramadana sai ta rama shi da wannan da aka bi ta na ciki, ta yi istighfari. Ina fata an gane. Kana so a ce mata ta saye shinkafa ko suga a kawo maka ba? Wato kana so dai ta ce a cewa ce akwai wani tax da za ta yi a shari'ar musulunci, kana so ka ji ko? A'a, istighfari shine tax din. In ta yi istighfari is okay. In ta yi astaghfirullah ya kada kuma ta sake yin irin shi laifin. Ina fata an gane, laifi ne babba ta yi, ba kyau. Wallahu alam.
Na'am, wannan ta ce assalamu alaikum malam. An ce idan aka ajiye ɗan lele mala'ikun rahama ba sa shiga gida.
A'a, abinda aka faɗa wato duk wajen da yake da kwikwiyo, kare ne, ɗan ƙaramin kare ne ya shiga ƙarƙashin gadon Nana Aisha. Mala'ika Jibril ya zo sai ya koma, ya sake dawa ya koma, ya dawo ya koma. Sai manzon Allah ya fita waje sai ya ce masa, dalili na zo zan baka aike wahayi, to amma gidanka akwai kare ya shigo da kwaikwayon kare. Ya ce ai mu ba ma sani ba ma, saboda haka ya ce yana ƙarƙashin gadon Nana Aisha, amma abin da yake ciki ka je ka fitar da karen, in ka fitar shi kenan ko yaushe zan zo. Manzon Allah aka ce manzon Allah ya zo ya fitar da karen, aka yayyafa ruwa duk inda karen ya bi, aka yayyafa, aka yayyafa. To daga mala'ika Jibril shine malamai sai suka gano cewa idan mutum zai yi kiwon kare waje uku, musulmi an yadda ya yi kiwon kare amma waje uku. Na farko ya yi farauta, na biyu ya aje kare a gona, shinge gonar rogo ko gonan wani gona dai wanda ake irin gona da ake kewaye wannan, ko da block ko da shinge na kara ko da ainihin fence, ai fencing din shi da waya, to ana iya sa police dog a cikin gonan, wannan babu laifi. Ko kuma idan zaka saka shi a gida, wato abu na uku dai abin da shari'ar musulunci ya faɗa, ko a sa shi ya yi kiwo, ko a sa shi a gona, ko a sa shi farauta. Wannan shine aka yadda a aje kare. Ina fata an gane. Ai kare baya tsare mutum, Allah yake tsarewa. Shi dai kare noise, wato motsi ne, idan ya ji motsi shine zai yi ƙoƙari ya yi ihu ya zo. Amma barayin yanzu suna da fasaha da yawa, in suka zo suna da tsiya da yawa, in suka dama sai su shafa kitsen kura, in suka jefa masa kitsen kura zai kaji ya yi tsiru, ba zai ƙara magana motsi ba. Kitsen kazan kare ba za shiri da kura. Shi yasa masu sa jaka jaka wanda suke smuggling mummunan ɗabi'a suke tafiya da shi smuggling, to in sun aje jakan a kan za su tafi da shi a airport, sai su jakan sai a mishi polish da kitsen kare, a da kitsen kura, a yi polish a mulka man jakan. To police dog da yake shunshunawa da ya zo ya ji kitsen kura ne sai tsallake kawai wuce je can can. Kai mutane black akwai tsiya iri iri ba, amma yanzu an gano su. Akwai mata masu tafiya, an ce kai ki tafi da goro Saudi, sai zan tafi. Ai ina karanta suratul Yasin, wa ga miki? Wani ya ce Yasin 80 yayi, wai zai tafi da goro. Laraba na suka je suka kwaci goron. Kai Balarabe ya ce ta na shi Balarabe ba ruwansa. Kuna gane ya ko? Akwai mata masu tafiya da ƙwaya. In wasa ƙwaƙwalwa a nan ko wuce? To ku bari sai gobe za mu shigar da magana, bari mu amsa tambayoyi. Za mu yi magana haramun ne duk wani drugs, duk wani ƙwaya, duk wani abin da zai buga da ɗan adam haramun ne, ko ba Saudi Arabia ba. Su Saudiya dai idan suka kama ka da ƙwaya kisa ne. Kun gane ko? Ku yi hatara. Sai dai ga satan amsa da zan baku.
Duk wanda zai fita ƙasan waje, ku saurara ku ji magana nan da kyau. Duk wanda zai fita ƙasan waje, kowace ƙasa ne a duniya, ni in ina tafiya, duk ƙasan da nake tafiya, daga nake tafiya da shi, daga rigan da jallabiyan da zan saka, duk ƙasan da zan je ina sayan kayana ne a wajen. Amma ni ba na riƙe kaya, kun gane? To sai wani babban mutum sai ya bani shawara, ya ce to malam, in za ka yi tafiya, tag, domin in ka zo ka yanki abin nan takarda, in ka biya kuɗi, akwai tag ɗinka wanda za ka ɗauki adadin kaya. Wani za a baka kilo 40 ne, wani kilo kaza ne. To tag ɗin, in baka da kaya, su mutanen airport su za su yi cuwa-cuwa. Wannan tag ɗin da sunanka da komai da adireshinka da number passport ɗinka, su ne za su zo sai tun da ka tafi baka tafi da kaya ba, kai kuma baka karɓi tag ɗin ba, sai su sayar ma wani. In wani ya zo da kaya, sai ya ba su kuɗi, sai su sayar mishi. To zai hada da wannan tag ɗinka da nashi. To idan ya saka ƙwaya a cikin nashi, idan ka zo airport, in aka zo, in ko da ka wuce ka tafi gida masauki, za a zo a ce to wa ya zo wuce da kayan nan? Sai a ce ai ga adireshin wane mai passport kaza, kuma kowa da namban shi. Sai a ce a je a nemo ka. To idan an je an nemo ka, aka kamo ka, an ce ga kayan ka nan a airport an kama da ƙwaya da komai. La ilaha illallah, ni ba na shan, su ba ruwan su, bayani suke so. Ba na shan ƙwaya ba, a'a, ba ka shan ƙwaya, to ga adireshin ka, ga namban ka, ga komai naka, yaya aka yi? Wallahi ni na wuce ne babu kaya. Balarabe kafin ya fahimci wannan sai an kulle ka wajen wata 3. Su ma da sauƙi, in ka shiga wani ƙasa tattara maka ma da za su yi su buga maka an kwata baya. Saboda haka abin da za ka yi daga airport, in ka zo za ka hau jirgi za ka tafi daga airport, sai ka ce to ban da kaya, ku bani ta ina. A'a, haba Alhaji, tunda babu kaya, haba su wasa ka su maka ladabi da biyayya, ka ce ku bani tag. To tag din ba a yin guda biyu, duk duniya ba a yin guda biyu. Za su iya yin forgery su yi fake, amma to idan suka yi tag din guda biyu, idan ma suka yi da suka yi biyu kenan, in suka baka naka, in ka hada da kayan ka ka riƙe ka tafi, to in an je an sati satan tax ɗinka aka yi, tun da kai maka da kaya aka yi forgery aka yi, to in an je an kama kayan, abinda za su tambaye ka masu bincike, za su ce maka ya aka yi ga kayan ka nan an kama? Ce to ni ban sai kaya ba. To ina tag ɗinka? Sai ka ce ga tag ɗinka. To sai a koma a je a yi bincike, ka fita. Amma ka ce ina tag, ka ce wallahi ni ba ban da tag kaza kaza, kana ciki, kafin a gano a fitar da kai sun filla wuyanka. Ku yi hatara kaɗan kenan. Zan dinga ba ku irin waɗannan abun nan fasaha, za ku dinga ganewa domin ku dinga gaya ma 'yan uwanku. Shi yasa muka ce Allah ya saka ma Janar Muhammadu Buhari. Ba ku ce amin ba. Allah ya saka ma Muhammadu Janar Buhari. Allah ya saka mishi. Allah ya kare shi. Allah ya tsare shi. Kun san dalili? Akwai wata mata an riga an yanke mata hukuncin kisa, za a kashe ta a Saudi Arabia. Tana nan 'yan Najeriya ce. An sa aurenta, irin kafin a yi aure bari ta je umra ta dawo. Wani ya je aka canja jakanta, aka yi wannan irin abun na tag da nake gaya muku, aka je aka goya, aka je har ta je ta shiga ɗakinta da mamanta da komai. Aka zo aka ce mata, sai masu bincike suka ce da Allah muna so mu ga wance. Ah, mai ta ce lafiya ko da daren nan? Ta ce eh, a muna so just kawai za mu tambaya ne, amma za ta dawo. Da aka tafi da wannan yaran sanda ta yi wata 6 ba maganan aure, addu'a ake ta yi, ana ta kuka, aka rubuta za a fille wuyanta, da mashin suke, da ƙarfe suke fille wuyan Saudi Arabia. Ku tambaya ku ji. To Jan Muhammadu Buhari ya taimaka ya yi magana da sauran bayani, in kun tambaya za ku ji. Aka je aka yi releasing wannan mata, aka cire. Kuna ga har ta mutu za ta manta da Muhammadu Buhari? Kuna ga za ta manta? Dangin da za su manta da shi? Da ba don ya yi magana ba an taimaka an shiga cikin ba, wallahi da ka tafi lahira. To wannan shi yasa na yi wannan addu'a, kuma ƙoƙarin shi ta wannan gefen ko. To akwai wurare kuma da yawa, amma na faɗi ɗaya ne daga ciki. Kace wai me?
Na, mai wannan tambayar ta ce assalamu alaikum malam.
Na'am.
Ni ne saurayi na tun ina gida yake ce min mama, wai sunan maman shi ne har muka yi aure.
Eh.
To yaya aure yake?
To abinda malamai suka faɗi, akwai izihari. Idan mutum ya kalli matarsa ya ce kai kai mai sunan mamana, shan ɗinki irin na mamana, suka ce ta haramta. Ba ta saku ba, amma ta haramta kai kwanciya da ita na aure. Suka ce idan ka dube ta kace dube ki ke kamar mamana, suka ce ta haramta, ta zama ba kai ba kwanciyar aure da ita. Ka fara wannan abu sai kai azumi 60, sai ka yi azumi 60.
Ya kamata tambayoyi mu dinga sakawa a cikin kaset, amma ga ayoyin da za su yi magana a kai. Ko qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Ko sai ce me? Wallazina yuzahiruna minkum min nisaikum ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa dhura. Wannan shine maganganun da aka cikin magana. Me sunan suran? Mujadala. Sunan suran jayayya. Wata mata ana kiranta Kaulatu bintu Sa'alab. Kaulatu bintu Sa'alab, haka malaman tafsiri suka faɗa. Matan nan ta zauna da mijinta har mijinta ya tsotse budurcinta, ta aihu, ta fara tsufa. Sai mijinta rannan sai ya ce kawai in na sadu da ke kamar na sadu da uwana. Ka san mata in kansu ya zafi, ta ce in na zauna a gidanka ni shegiya nake, ko kuma in na zauna a gidanka babana kaza ko mamana sai su yi wani magana. Akwai wanda zai ce in na ƙara zama da ke kamar na zauna da uwata, ko ba ba ne? To in ya faɗi wannan kalma ba ta saku ba, amma sai ya yi wannan azumi 60 mutatabi ainihin qabli an yatamasa. Ku bari, Qur'ani akwai hukunce hukunce. Wallahu a'lam.